Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ɗaurin goro kashi na 13. Ina shiga na tarar da Altinna ta maman zagaye goye da Iman. Murmushi na gaishe ta, ba ƙaramin girman matan nake gani ba. Kun min ita na karɓe ta na shige ciki. Ɗakin Hajiya na leƙa na san da ita mun dawo. Kadaran kada hanta amsa ta cigaba da abin da take. Kwana biyu akwai canji sosai a yadda take min, sai dai na ɗauka kan a matsayin wani ɓangare na ɗan adam. Ba lallai ne koyaushe ya zama kamar yadda ka san shi ba. Idan ma babu wata matsala ai akwai larura, za ta iya yiwuwa ba ta jin daɗi ne. Sai ban wani damu ba, na cigaba da al'amura na yadda na saba. Cikin nasara na soma zuwa makaranta ba da matsala da Iman, dan lokacin ta fara shan cereal. Wajen Altin nake barinta bayan na tabbatar ta sha ta ƙoshi. Sauƙin ta ma babu ranar da muke wuni a makarantar. Duk inda azahar ta yi mun dawo. Hakan shi yasa nake jin daɗin karatun, ina ƙoƙarin ganin na samu abin da na je nema. Bangaren Hajiya ba da wata matsala, tun bayan rage shige min ɗin da Anas yake sai ta sake maka koma kamar da duk ban kawo komai ba. Ranar wata Talata na sauka a titi na shigo layin namu, ina tafiya a natse. Na zo daidai wajen wani mai ɗan kes na sai da katin waya, na ji maganar ta. Ba zan taɓa manta da muryar ba. Muryar da zan iya cewa na ɗaya daga cikin abin da ke maƙale a raina na yarinta. Da sauri na isa wajen, ido buɗe nake kallon ta da tsantsan mamaki. Idan har ido na ba gizo yake min ba, kunnuwa na ba ƙarya suke min ba, to tabbas Amal ce. A bayan da na tsaya cikin tsananin farin ciki ina jiran su gama. Juyawa ta da nufin barin wajen ta ci karo da ni, da wani irin tashin hankali ta ja baya, kamar za ta koma cikin kiosk ɗin. Amal, na kira sunanta cike da farin ciki. Sai na ga ta wuce juyawa kamar mai neman wani abu. Amal, baki gane ni ba? Aminatu ce fa. Gaba ta da sauri haka kamar za ta faɗi. Na bi ta da sauri na cin mata ina kwala kiran sunanta. Jadi ta tsaya tana jiyowa a fusace ta ce, "Wai lafiya ke bi na? Ni ce fa Amal, baki gane ni ba?" Na gane ki, sai aka yi yaya. Washe baki na ne ina tunanin matsala ta zo ƙarshe na ce, "Na san dama za ki gane ni ai. Ina su da ya faru, Allah na gode ma da ka haɗa mu." Dariya ta tuntsire da ita kafin ta haɗe fuskar ta cike da isa ta ce, "Ki wai har yanzu baki manta da su bayan sun manta da kina existing a duniyar nan? Kin ga karki takura min dan Allah. Kar ma ki kuma nuna kin san wallahi. Ke da su kuma sai dai idan ana haɗuwa a lahira." Me yake cewa Amal? Kina nufin ya faru ki manta da ni da dama haka? Idan kowa zai manta da ni na san su ba za su taɓa mantawa da ni ba. Dan Allah ina ya faru, ina son haɗuwa da shi ko dan yasa da ke tsakaninmu. Na faɗa murya ta na rawa. Daga mun kai tai sosai, na gane fuskar ta ya sake sauyawa ambaton yarsa da na yi. Ja baya tai. Ya manta da ke mana tunda har ya aure ni, ni ce matarsa yanzu. Saboda haka bana buƙatar ki kusa da mijina da ƴan uwana. Batun ƴa ki da kanki kin san ya ƙaryata tun lokacin rabuwar ku. Sai ki je can ki nemi uban yarki, idan kuma shegiya ce sai mu sani. Jiri ne so ma ɗauka ta, na kalle ta idona na cicikuwa na ce, "Amal, abin da kunnuwan ki suka ji miki haka suke, saboda haka kike bata min lokaci, kin ga tafiya ta." Ina kallon ta ta juya ta yi tafiyar ta, ina kallon ta ta juya ta yi hanyar fita daga layin. Kuka na sa sosai na kasa ɗaga kafata daga wajen, ina kallo ta haura daga layin. Tun ina hango ta har na daina, durƙushewa ne a wajen na saki kuka sosai kamar raina zai fita. Da kyar na miƙe, kafata ta yi nauyi na ƙarasa gida. A waje na tsaya na goge hawayen fuskata na shiga gidan. Da kallo Altintamin tana karanta yanayin fuskar tawa. Ciki ne ba tare da na tsaya a hira da na saba mata ba. Ina shiga ɗaki na sake sakin kuka, kuka mai cike da ma'anoni da yawa. A yau komai ya dawo min sabo, ina ji kamar a yanzu komai yake faruwa da ni. Idan har da gaske Amal take faru ya aure ta, to tabbas ya manta da ni. Ya rufe ni a cikin babu rayuwarsa kenan. Idan kuwa haka ne bai kyauta min ba, bai min adalci ba. Bayan ya koya min da zan rayu da sansa ya tafi ya bani a sanda na fi buƙatarsa. Amal ƴar uwarsa ce, na san shakuwar da ke tsakaninsu, ban taɓa kawo hakan na nufin soyayya suke ba. Sai yanzu nake kawo wasu abubuwan da suka dangance ta ɗin, ta yanda yake bata lokacinsa. Har da ta dawo daga makaranta ban ba kukan da nake ba, ina ji a raina ina buƙatar ne kukan ko na ji sauƙin zuciyata. Yadda ta tar da ni ne yasa ta rikice. A ɗan zamana da ita na shaƙu da ita da har na iya ɓoye mata damuwata. Ko ba haka ba ma ina buƙatar wanda zan faɗa ma kukana, ko ba da nufin a share min kukan ba. Sai dai ko yaya zan ji sauƙin abin da ke damuna. Yanzu ma ban ɓoye mata ba, na sanar da ita komai. Girgiza kanta ta hauyi tana dawo kusa da ni sosai kafin ta ce, "Aminatu, har yanzu baki san wasu matan ba. Ya zaki yanke musu hukunci da abin da ta faɗa miki? Ina kyautata zaton babu masaniyarsa a komai. A yaya kika ganta? A natsu take alama wacce take cikin kwanciyar hankali ta yi sabon aure ko kuwa? Kuma baki tunanin abin da yasa ta yi miki hakan ba? Bayan ku ni na san da kika ɗaukake ta a zuciyarki. Abu ɗaya ne, kishi take ko dai ta yi ƙoƙarin samun abin da yake mallakin ki bata samu ɗin ba, ko kuma ta samu amma babu kwanciyar hankali. Kin batar da ni Ramla, kina nufin Amal na da hannu a komai? Eh, haka tunani na ya bani. Ko da ba komai ba, amma a wannan lokacin akwai ayar tambaya akan. Akwai babban dalilin da yasa ta yi miki hakan. Ta ki bani damar na san inda take, ballantana na roƙi alfarmar ta ɗan da shi ko da na ɗan sakanni ne. Akwai tambayoyin da nake son yi masa ne. Sannan na nuna masa abin da ya tafi ya bani da shi shine kawai burina. Shi yasa na ce miki abin da tana da alaka da hakan. Tabbas ba ta son haɗuwa ku da shi ne. Idan har ya cire ki a ransa ba zai ji shakka haɗuwa da ke ba. Ita kuma kai tsaye za ta haɗa ku don ta san ba shi da alaka da ke. Amma me sai ta ki ta hauki da cin mutunci. Allah ma ya so ba tare da ni ba ne. Wallahi da sai na shaƙi shege na yar a wajen. Murmushi ne ganin yadda ta hakikance sai na sami na kwanta a wajen ina jin kamar wata dama na samu mai muhimmanci a rayuwata ta kubce min. Ina rana haka ne shi sukuku, abincin girki ma ban iya ci ba.
A daren da wurin lallaɓa Iman ta yi bacci, ni kuma na hau kogin tunani. Dan bugu ƙofa ta tana hararata, sai a lokacin da lura da tsayuwarta a kaina. Allah ki rage tunanin nan, it's not good for your health. Ki taso, ya Anas na kira. Bacci fa na fara. Please ki ce masa na yi bacci, kaina ke ciwo, kin kuma ina buƙatar hutu. Kin san shi sare sai zuwa ɗakin, babu ruwa na wallahi. Ki taso, ni na yi gaba. Ganin da gaske ta yi ficewar ta yasa na miƙe da kyar na ɗaure fuskata na zuro dogon hijabi na fito. Idan sakar akan ƙofar ɗakin namu, ina kallon inda yake soke ajiyar zuciya ɓoye ba tare da sun ankara ba. Doke kaina ne na ƙarasa na zauna a gefen Amal. Ba kya gajiya da zaman ɗaki? Ya ce yana kallo na. Da sauri Hajiya ta ce, ba fita da tafiya ɗakin ba. Gani dai zuwanka kenan shi yasa. Duk da haka Hajiya ta fi takura kanta a ɗaki. Ya kamata ki dinga fitowa ana hira dan an riga an zama ɗaya. Kin gane? Daga kaina ni ban ce komai ba. Mai da hankalinsa kan Hajiya yi. Ina ganin shawarar siyan are da sau mai kafa uku ita kawai za mu ɗauka kawai. Ko huɗu ne a samu a siya, sai a dinga kawo balance duk sati. Hakan yayi, Allah ya taimaka. Na ce ba idan tana da ra'ayin hakan sai a haɗa da ita. Idan ya so ita ma sai a dinga kawo mata wani abu duk sati. Ya ƙara shi yana kallo na. Kina da ra'ayin siyan wani abu ana miki haya? Kuɗin ki zai isa ki sai guda ɗaya ko ba sabuwa ba ce. Idan Allah ya sa miki albarka sai kiga kin mai da kuɗin kin siyi wata. Daɗi ne ya kama ni, dama ina tunanin abin yi tunda zaman ba zai yiwu haka ba. Ko ba dan Iman ba ko dan makaranta ta. Da sauri na amince da shi ne kawai abin da na san za a yi min din ba tare da ya shiga lokacin makaranta ta ba. Murmushi yayi daga gani da na amince din yayi masa daɗi. Dan shi mutum ne mai son a yadda da shi. Kuma kai tsaye yake nuna maka yadda ya ji game da kai. Shikenan, nagode da damar da kika bani, sai a haɗa a siya duka Hajiya. Hakan ina ganin yayi ko? Yayi, ta ce murya ta ɗan ciki. Yawa Anas, wai ya magana da muka yi ne ta ranar? Shiru fa nake ji, ya kamata ka san abin da kake ciki. Shekarun ka ƙara ja suke. Hajiya kenan, ai ina ganin lokaci kawai nake jira na bayyana miki komai. Ki tayar da addu'a kawai ta karɓi ta yina, dan na san zaki farin ciki sosai da zabi na. A masha Allah, shine tun baka sanar da ni ba, ka bani ina tunanin wa zan binciko maka a dangi. Na hutar sheki Hajiya, ke zaki fara sani bayan ita. Kuma na san zaki farin ciki sosai dan yarki ce ma. To madalla, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Amin ya Allah. Na ji kamar kuka ko? Je ki dubo ko tashi ta yi. Miki wani ne masa sallama, kallon ƙasan ido na ga yayi min, ne gaba da sauri ina jin faduwar gaba. Kamar da kuro haka ta shigo gidan tana waiwaye, ajiya zuciya ta sauke da ƙarfi ganin bata biyo ta ba. Lokacin saka wa ƙofar ta shige ciki. Kallon tuhuma da ta bita da shi kafin ta ce, "Ina kika je ne nake ta neman ki baki faɗa min zaki fita ba kuma?" Kati ne jinin sayo, ina so ne waya na kasa siya ta bank shi yasa. Shine kike abu kamar baki da gaskiya? Ni ba abin da nake, ke ce kika ga hakan. Dai cikin ɗakin ta, tana shiga ta mara ɗan ɗin jiki ta cire mayafinta ta haye gadon tana kiran lambar. Kasancewa akwai rata da tazara mai yawa tsakanin su, sannan akwai bambancin lokaci yasa suka tsara sanda za su dinga magana a waya. Tun da zo gidan su biyu kawai suka waya, kamar ba za a ɗaga ba don har ta fara cire rai, sai kuma ta ji an ɗaga ɗin. Cikin magana ƙasa ƙasa ta shiga bayanin komai. Bata ɗau wani lokaci ba ta ajiye wayar tana murmushi. Duk ranar da Faruk ya gama ɓoye-ɓoyensa zai fito, daga lokacin zai karɓe ta a matsayin matarsa, dolensa ne. Tilas ɗinsa ne hakan, da shi kaɗai za ta iya rayuwa. Sam tafiyarsa bata dame ta ba, tun bayan da aka tabbatar mata da ita ɗin matarsa ce. Za ta jira shi komai daren daɗewa, sai dai ba za ta taɓa gangancin barinsa ya haɗu da Aminatu ba. Wannan alƙawari ne ta yi wa kanta. Tunanin ma yadda aka yi har Aminatu ta zo nan ɗin, a iya sanin ta bata da wasu da ta sani a garin na Kano. Sai gashi ta haɗu da ita a lokacin da haɗuwar ta tamkar yankewar farin cikin ta ne. Kuma unguwa ɗaya da wadda take rayuwa a yanzu. Shin ta san dama inda daɗin take zaune ne ko coincidence ne? Amma ta yaya? Idan har ta sani ba za ta nemi ta kawo ta ba ai. Kanta ya cinkushe ta rasa kalar tunanin da za ta saka. Kuma dai menene ba za ta taɓa barinta ba. Ko da kuwa kan na nufin tono asirin da ke rufe shekaru masu yawa ne. Riga ce karama da dogon wando a jikinsa, ya ɗora doguwar jacket a sama. Kansa rufe da wuri cap, sai bakin glass mai matuƙar duhu da ya rufe ilahirin ƙwayar idansa. Tun sanda abin ya faru yake cikin garin na Lagos, bai taka ko nan da can ba, sai a yau da zai bar ƙasar. Bolt ya kira suka zo haka ban hotel ɗin da ya sauka, ya fito suka ɗauki hanyar filin jirgi. Sai da daidaita a cikin jirgin sannan ya ciro wayar sai ya kunna, saƙonni suka fara shigowa. Sai da ya tabbatar sun gama shigowa tsaf sannan ya saka wayar a airplane mode ya shiga duba sakonnin. Daga na Daddy, Mommy, Jafar, Amal sai da Dani, kowanne da abin da yake cewa. Kai tsaye gunye duka baya son jin komai daga gare su. Dan ba so suke su karasa shi ba. Dan ai da yake jin zuciyarsa ya san tabbas ba daidai take ba. Gyara kujerarsa ya sosai ya kwanta, sakonnin su kaɗai sun sa shi tunawa da komai. Zuciyarsa ba za ta ɗauka cin amana daga mutanen uku ba. Jafar, Amal da Dada su ne mutanen da ya yadda da su fiye da kowa a duniya, fiye da iyayen da suka kawo shi duniya. Amma ta yaya hakan ta kasance? A lokacin da ya gane akwai sa hannun Amal bai shiga tashin hankali ba kamar sanda take sanar masa da komai. Dada wai ya kasa gasgata hakan. Gashi ya gaza samun hujjar da za ta kare ɗaya daga cikin su. Shi yasa ya gaza haƙuri ya kasa juriya ya bar su bari na har abada. Duk wanda yana sa ran haɗuwa da Aminatu komai daren daɗewa, sai dai akwai lokaci kafin sannan. Yana fata Allah ya bashi rai da lafiyar da zai iya fuskantar ta, ya kuma nuna masa gaskiyar komai. A hankali sanda jirgin sai lula sama sosai ya farta, sai wata rana. Kullum idan na dawo daga makaranta sai na bi hanyar ko zan sake ganin ta, sai dai komai kamar ita ban sake haɗuwa da ba. Tun ina saka rai har na haƙura na cire na barwa Allah komai na rungumi karatu na. Duk bayan sati 2 ake kawo mana balance, da su nake amfani wajen hidimar makaranta ta da abin da ba za a rasa ba.
Tun Anas na faɗa har ya daina ya zuba min ido. Daidai gwargwado yana ƙoƙarin sa a kaina duk da haka. Tunda mafi yawancin lokuta shine yake ajiye ni a makaranta, bana cin komai har na je na dawo. Shi yasa ba wani kuɗi nake kashewa ba. Ni dai burina ne ya karatu ne taimaki kaina da 'yata. Tun bayan fara zuwa na makaranta haɗo mu wajen bakwai da Kamal ɗan gayu. Duk sanda ya gani sai ya yi ƙoƙarin yi min magana, haka har na saki jiki da shi muke gaisawa. A nan na gane course ɗin da yake business administration. Na lura ƙwarai ba ƙaramin ɗan masu kuɗi ba ne, duba da yadda mutane ke yi masa a duk lokacin da suka gan shi. Ba shi da girman kai ko kaɗan, sai dai ɗan gayu ne na ajin farko. Kullum cikin sabuwar shiga yake, komai nasa abin kallo ne tun daga kayan sawarsa har zuwa takalman da yake sawa. A hankali sabuwar shiga tsakaninmu har mukan zauna mu hira da bata fiye tsawo ba. Kullum maganarsa guda ɗaya ce kakarsa. Ko da zama mintuna 2 kai da shi zaka tabbatar da irin shakuwar da ke tsakaninsu. Taɓara da tsantsar gata take nuna masa fiye da tunanin mai tunani. A off campus yake zaune, gida guda ne yake zaune a cikinsa, duk da ba ƙaramin takura ya ba a yadda ya saba. Amma hakan yake zaune a dole bisa tarsasawan mahaifansa. Duk weekend a gida yake yi, sai Monday da safe yake dawowa, wani lokaci ma sai Tuesday. Ba shi da matsalar komai, duk abin da yake so shi yake yi. Ina da sauri zan fita daga makaranta ganin yau har la'asar ta taho ban isa gida ba. Mota ce ta tsaya a gabana. Na dago ido na dube shi, daman na san sai shi. Fitowa ya ta ko har wajen da nake, ina sanye da dogon hijabi maroon har ƙasa, sai jakata da ke makale jikin sangalalin hannuna. Gida kika ne irin wannan sauri, Mina? Wallahi yau na daɗe, shi yasa nake ta sauri. Let me drop you mana idan ba damuwa. A abu shi na samu bus stop ta da ni. See you. Dai gaba ina nufa wajen da cincirin da mutane suke, kowa na jiran abin hawa. Dai ka faɗi sai ya jingina jikin motarsa yana kallon mu. Mota ɗaya ce ta zo aka haura babban hawa. Kasa shiga ne ina kallo aka cika ta, na sake matsawa gaba. Tsawon lokaci muka ɗauka shiru babu alamar zuwan wata motar. Gashi ranar kuɗi na kenan, idan na ce zan fita titi na hau normal abin hawa ba zai ishe ni ba. Wai ga wani gefe na hange shi, still yana nan inda na bar shi. Muna da ido ya saka dariya yana turo bakinsa alamar gwalo. Da sauri ya ɗauke kaina ne gaba ina sauri ganin wata motar ta taho. Ita ɗin ma hakan ce ta kasance, ina kallo aka gama shigewa aka banni. Dafe kaina ne da ke ciwo na sake kallon sa, gani ne ya faɗa motarsa ya bata wuta, ya zo ya wuce ni. Duk sai na ji babu daɗi na hau takawa a ƙafa. Ga yunwa ga rashin bawa Imam abincin da ban yi ba duk sun cika sosai, ina fara jin zazzaɓi na neman rufe ni. Tafiya ne mai nisa kafin na isa gate, ina yi ina haƙi. A wajen gate ɗin na hangi motarsa a faki a gefen titi. An buɗe ƙofar mai zaman banza daidai inda zan wuce. Har zan ɗauke kaina muryarsa ta iso min tun kafin na ƙarasa. Miss, da kin cire komai kin zo na ajiye ki. After all ba cinye ki zan ba. Idan ma na cinye ki za a iya kama ni ai, tun da san za a ce an gani da ke last. Ba da zaɓi illa na shigan, a hankali na ja ƙafafuwa na zauna ina cin magani. Dariya ya sa ya ja muka tafi na ƴan ƙananan waƙe-waƙensa da harshen Turanci. Hanya na dinga nuna masa har muka isa. So sa kansa yana kallon unguwar. Kin ga fa akwai gidan daɗi da ya so na zauna a unguwar nan naki. Babu nisa daga gidanku. Ka fi so ka zauna a fike ka ci karanka babu babbaka ko? No, ban san squat ne a rayuwata. Kin ga ba zan fara yanzu da na girma ba. Yayi, nagode sosai, sai mun da idan Allah ya kai mu. Nace ina balle murfin motar. Daga mun hannu yayi ba unguwar. Na juya da nufin shiga gida. Gabana ne ya faɗi ganin sa tsaye ma kamar ranar, ya haɗe hannayensa a kirjinsa. Fuskar nan tasa kamar wuta. Dakewa ne naje zan wuce ta kusa da shi, hannunsa ya sauka cikin hannuna. Da wani ɗan ƙarfi ya sa ya fusgo ne ya tura ni cikin gidan. Kamar zan faɗi ne sauran tsayawa a kafata, fuska tana ɗauke da maɗaukakin mamaki. Da hannu ya nuna ni cikin tsananin ɓacin rai ya soma magana. Baki isa ba wallahi, kin yi kaɗan kina kawo mana samari ƙofar gida. Samarin ma na jami'a, ƙananan yara wanda ba su mallaki hankalin kansu ba. Uban mai wannan ɗan yaron zai baki? Shi yasa kika yi zaman ki a makarantar bayan yau da wuri ko ga lecture ko? Ban gane ba, nace ina matsawa baya ganin yadda yake matso ni. Dama ba za ki gane ba, haka za ki ce kullum aka yi miki magana. You act as if baki san me mutum yake ciki ba. Dukan ƙirjin sai da hannunsa biyu. Can't you see how much I love you? Nace baki gane ba. Ke makauniya ce, baki da ido, baki da wayo. Ba zan ɗauka ba, ke tawa ce. Mine and mine alone. Get it straight to your filthy head. Ni zan aure ki, saboda haka ba zan ɗauki ganin ki da kowane kazami ba. Ɗaya bayan ɗaya na ƙoƙarin fahimtar maganganunsa, kamar ya zare haka ya ci gaba da magana yana sake nufo ni. Ya ki bari na sama da gama da digesting kalaman nasa. Wasu yake ƙara min akan wasu. A bayan mu muka ji salati, muka juya da sauri gaba ɗaya. Na shiga uku, Anas, me zan gani? Tsintacciyar magen zaka aura? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, abin da nake gudu ya faru. Jingina ne da jikin bangon cikin tsananin mamaki, na ga ya kalli Hajiya. Kafin ya soma magana a hankali kamar ba shi ne ya gama min ihu aka bayan su. Hajiya, Amina ce fa. Na yi tunanin duk ɗaya kika ɗauke ta da Ramla. Da kenan kafin ka fara nuna alamun soyayyarta. Kar ka manta Hausawa sun ce tsintacciyar mage ba ta mage ko? Shikenan daga taimako sai aure, baka san kowa nata ba. Ta yaya kake tunanin ni mahaifiyarka da dangin mahaifinku za su amince? Ina, ba zai yiwu ba. Amma Hajiya, ɗana kowa ne, kuma kaddara babu wanda ba za ta iya faɗawa ba. Dan Allah kake ce haka. Na fi ka sani ai, ko za ka sake maimaita min ne? Ba haka ba ne Hajiya, iya zaman da kika yi da ita kin san ba ta da matsala. Dan Allah karki hana abin da Allah bai haramta shi ba, dan Allah Hajiya. Dan na san wannan Anas, in ji da ni ce na takura aka taimaka mata, ko ban yi mutunci a nan ba. Shikenan dan na ce ba za ka aure ta ba za ka nemi gayan magana ko? Dafe kansa ya, idanunsa na komawa ciki, bai sake magana ba, sai ya juya da sauri ya bar gidan baki ɗaya. Kaina ta juyo ta saka min harara kafin ta juya ta koma ciki, tana maganganu ƙasa-ƙasa. Me yake faruwa da ni ne? Me ne haka mai zafi da kowa yake kyamata ta?
Shikenan aka zan ƙare daga na soma farin ciki sai wani al'amari ya gifta. Da kyar na iya kai kaina ɗakin Ramla da nake jin tabbas zamana a cikinsa ya kusa zuwa ƙarshe. Can ƙurya gado na makure kaina, na shiga kuka a hankali ina jin kamar na ƙare rayuwata na huta da komai. Tsawon lokacin da na ɗauka a ɗakin babu wanda ya leƙo ni. Tun bayan da Altan ta miƙo min Iman nake zaune a lungun. Da kyar na lallaɓa ne sallah na goya Iman na shiga haɗa kayan mu. Ina yi ina kukan inda zan kama ni da yarinyata. A wasu na shigo ɗakin yana ware idansa da sassarfa ya ƙaraso gare ni ya sa hannu ya bincike jakar hannuna. Ban ce komai ba, ya sa hannu ya cire komai daga jakar ya ajiye a gefe. Karo na biyu da ya sake kama hannuna ya shiga jana muka fito daga ɗakin. Ɗakin Hajiya na ga ya nufa, zuciyata ta sake tsinkewa. Tura ƙofa yayi ta dago tana kallon mu. Ƙasa ta da kanta zuwa hannayen da ke makale da juna ta juyar da kanta gefe. A ƙasa na ga ya tsuguna ne saurin durƙusawa ni ma. Ina neman yafe ki idan abin da ne ɗazu ya bata miki. Ban yi da nufin saba miki ba. Dan Allah ki haƙuri, kake ce zaki fushi da mu akan haka ko ki ce ta ba gidan nan. Sake juyar da kanta bata ce komai ba sai ya dora da na janye maganar da ne ɗazu. Na haƙura da komai, dan Allah Hajiya ki koma kamar da. Taimakon da kika niyya ki ƙarasa, Allah zai baki lada. Kana nufin ka ajiye batun aurenta? Na ajiye, Allah ya baki haƙuri. Shikenan, da ina tunanin ko ka zaɓe ta ne a kaina. Tunda haka ne babu matsala, zan yi ƙoƙarin ganin komai ya wuce. Sai dai kai ma tilas ka yi ma alƙawarin babu wani abu da zai sa shiga tsakaninku da sunan soyayya. Ta kika je zan yi magana da ita. Kallo na ta yi kallon tsaf, ta kalli Iman da ke goye a bayan ta murmusa kaɗan. Kar ki tunanin ko akwai wani mugun hali da kike da shi. Ki ɗora kanki a matsayina, ke uwa ce tunda kin haifa. Gida mata kai ne ba tare na ce komai ba. Ki koma ɗakin ku, komai ya wuce. Sai dai duk ranar da na sake samun abu makamancin wannan, to ki haƙuri, gaskiya sai dai ki tafi. Na gode, haka ma ba za ta sake faruwa ba. Gwiwa ta a sake na fita, maimakon na koma ɗakin sai na harabar gidan. Na samu wani lungu na zauna ina kuka na. Kukan rashin gata da rashin yanci. A yau da ina da inda zan je ba zan ƙara koda sakan ba ne a gidan nan. Sai dai zama na nan ɗin shine kawai rufin asiri na. Ya zan yi da rayuwata? Tun daga lokacin Hajiya ta koma kamar da kadaran kadahan. Bangaren Anas kuwa baya shiga harkata. Magana ma baya iya yi min. Hakan ma sai fi min daɗi dan na lura Hajiya na ankara da komai. So sai na canja da yadda na dan saba da a gidan. Komai nake kaf kaf da shi. Zaman falo sai ya zama dole nake yin sa. Rayuwata gaba ɗaya a makaranta nake. Dan ma akwai nauyin Iman. Haka dai ake gurgurawa tsakanin can da nan din. Sabo sosai ya sake shiga tsakanina da Kamal. Ni kaina ina mamakin yadda na saba da shi din. Sai dai duk da sabon da muka yi akwai limit ɗin da bana yadda yayi crossing. Ina ƙoƙarin ganin na kare mutunci na, wanda na lura hakan na ƙara min daraja a idanunsa. Ranar muna hira nake sanar da shi ina da ƴa, sosai yayi mamaki dan bai taɓa tunanin hakan ba. Damuna ya hauyi akan lalle sai na zo da ita makaranta. Ƙinai gani ya dage yasa ni masa alƙawarin zuwa da ita ranar da nake da lecture gajeriya. Haka kuwa aka yi, na cika masa alƙawarin na zo da ita. Ranar kuwa na ga tsantsar kulawa da soyayya kamar ya ƙwace ta yi gudu. Bayan da bai zagaya da ita a makarantar ba. Hakan dai kuwa ba ƙaramin faranta min rai ba. Mai ɗawawa in ji Hausawa, sai na ƙara masa babban matsayi a zuciyata. Rayuwata ta ci gaba da garawa, a kullum zuciyata a matse take da tunanin abin da zai je ya dawo. Bangaren karatunmu kuma yana tafiya yadda ya kamata. Da muka cinye zango na ɗaya da na biyu na karatun shekarar farko. Hutun da aka tafi ne ya sa ni zaman gidan dole, zuwa lokacin Iman ta yi wayo sosai, don har ta fara takawa abinta. Altinna Ramla su ne kaɗai nake sakewa da su, sai Kamal. Shi ma hutun ya saka na bacci daga gare shi. Daman ban da yawa kuma ban da muradinsa a yanzu. Kuɗin da ake kawo balance na cigaba da ajiye abuna sai idan zan yi wata buƙata tawa. A haka har muka cinye hutun muka koma makaranta. Wata rana muna zaune ni da Ramla tana tsefewa Iman kai. Hajiya ta kwalo mata kira. Karɓar kibiya ne na cigaba da yi mata, ita kuma ta fita zuwa kiran. Jim kaɗan sai ga ta dawo da sauri tana da fara ƙirjinta. Amina, kin san me? Ta ce tana zama a gefe na jiki a sanyaye. Menene? Akwai matsala. Yayi Anas an masa transfer daga Kano zuwa Abuja. A masha Allah, na katse ta ina murna. Shine kuma zaki shigo kamar an yi mutuwa? Ai abin farin ciki ne. Ta ce tana girgiza min kai. Ba wannan ba, kin san wai Hajiya garin mu za ta koma da zama, ƴan uwanta sun ce ta koma, tunda shi ya Anas ɗin barin Kanin zai. Ni kuma wai tunda sauran shekara ɗaya sai na karasa a hostel. Yadda na ji magana sai da na saki kibiya hannuna, sai na dabirce na kasa magana. Da kiran tattara nutsuwata na ce, Allah sarki, to shine me? Wai baki gane ba? Idan Hajiya ta tafi ina zaki zauna? Ashe shi yasa tun jiya nake jin suna maganganu da ya Anas. Ina gama shi yasa yayi asibiti ya tafi can garin na Hajiya. Na san ba zai yadda ba. Kar ki damu, Allah na tare da ni. Duk yadda ya tsara min rayuwata ina maraba da haka. So kar ki damu Allah. Kar kuma kice zaki wa Hajiyan magana. Mina ta da kallo, ganin ta miƙe saboda Imam ta dora ta a saman gado. Ajiye kibe ne na faɗa toilet ina jin wani tashin hankali na ziyarta ta. Kwana biyu tsakani ina lura da yadda mutanen gidan ke mu'amala. Tabbas akwai matsala da har nakan ji murya Hajiyan wani lokacin a sama, da alama faɗa take masa. Da daddare na shirya bayan kowa ya yi bacci, na zura dogon hijabi na, na fito a hankali na nufi ɓangaren sa. Yana zaune system a gaban sa yana aiki kamar kowane lokaci. Ta wannan ɗakin sa na hango shi, zuciya tana bugawa na sa hannu na kwankwasa. Sai da ya fara duba agogon da ke manne a jikin bangon ɗakin kafin ya ce, "Waye?" A hankali cikin magana ƙasa ƙasa na ce, "Ni ce." Matsar da komai daga gaban sa ya taso ya janye ƙofar. Da kallo ya bi ni cike da mamaki, sai na ga ya ja bayan nuna min ƙofar. Girgiza kai ne, nuna masa ɗan dandamalin da ke daura da wajen wanke-wanken sa ina nufa wajen. Sakin ƙofar yayi biyu bayana muka zauna. Lafiya?
Ko Iman ce ba ta jin daɗi? A'a, alfarma na zo nema. Ba na son Hajiya ta gama na jawo maka fushin da ke sa na zo yanzu. Ka yi haƙuri don Allah. Ina jin ki, me ya faru? Dan matsawa ne ina juya magana kafin na ce, dan Allah so nake dama a sayar da adidai sahun a kama min haya. Haya kuma? Me yasa? Kin san illa zaman mace ita kaɗai? Besides ma at your age zaman ke kaɗai akwai matsala. Me ma ya kawo wannan magana ne ma wai? Na san zamana ni kaɗai akwai hatsari, sai dai dama ba gida ni kaɗai ba, gidan da akwai mutane a ciki, wanda zan iya zama tare da su. Ba zai yiwu ba, nan gidan fa, ko wani abu aka yi miki? A'a, kawai na san halin da ake ciki ne, bana so ku ci gaba da jayayya da mahaifiyarka, shi yasa na yanke wannan shawara. Ido ya zuba min har sai da na ji nauyi na ɗora kaina a saman cinyata. A jiya zuciya na ji ya sauke da ƙarfi kafin ya ce, shikenan zan yi yadda kika ce, sai dai ba yana nufin kin bar ido na ba ne, zan ci gaba da dukkan yadda na fara. Zan saka ido a kanki, kake tunanin rayuwarki ce zaki yadda kike so, ina nan ina kallon ki. Murmushi ne, sai na ga shi ma ya saka min murmushin. Ƙasan makoshinsa ne na ga yana motsi, alama akwai abin da yake son faɗa ya kasa. Sai na miƙe da sauri ina ƙoƙarin barin wajen. Kamar an fusgo magana haka ta fito. Zuciyata ta kasa sukuni daga lokacin da na ɗora ido na a kanki. Ina fatan sakowa Hajiya a nan kusa. Ina ji kamar numfashi na zai sauke a duk sanda ne tunanin hakan zai iya ɗaukar lokaci. Ban juya ba ne saurin shigewa, ina ɗora hannuna a saman zuciyata. Tsoro ne fal a cikin ta tunanin makomata. Ya faru na ambata a hankali ina jin kamar zan yi kuka. Daga ina kike? Tace tana tsaye a dokin ƙofar ɗakin ta, hannunta goye a bayanta. Fuskar ta babu walwala ko kaɗan. Dan zabura ne dan ban yi tunanin akwai mutum ba, sai na hau inda inda kamar mara gaskiya. Alhamdulillah, to ɗan tsakar gida. Ku yi haƙuri mu kwana a nan. Mu kasance da ku a jibi da yadda Allah inda zan kamo kashi na 14. Ku ci gaba da kasancewa tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da comment na ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.